Jama'a, maganar da Benjamin Netanyahu ya yi ta cewa yanzu ƙasar Turkiyya ce a kan gaba, wadda bayan sun gama da Iran za su dawo ma Turkiyya. Wannan magana gaskiya ce. Yanzu ya tabbata Turkiyya ce abin harinsu. Kun san abin da yake faruwa? Kai tsaye Benjamin Netanyahu, in ba ku manta ba, a kwanakin baya Erdogan, shugaban ƙasar Turkiyya, ya yi magana cewa ya yi kira ga rusa Isra'ila, a rusa Isra'ila, har da gargaɗin cewa za su taya wajen rusa ita ƙasar mamaya ƙasar Isra'ila. To a yanzu shine kai tsaye Benjamin Netanyahu ya fito yana cewa ba za su taɓa mantawa da wannan magana da shi Erdogan, shugaban ƙasar Turkiyya, ya yi ba, na cewa wai a rusa Isra'ila, har da ikirarin cewa za su halarci rusa Isra'ila. Benjamin Netanyahu ya ƙara da cewa idan har wani ya yi magana ta cewa za a rusa ku, dole ku ɗauki wannan magana seriously, ku ɗauke ta magana mai matuƙar hatsari. Sannan ya ƙara da cewa sun ɗauki wannan jawabin na Turkiya a matsayin magana mai matuƙar hatsari. Ya ƙara da cewa kuma za su miƙa wannan magana zuwa ga ƙawayensu Amerikawa, ma'ana abokansu Amerikawa. Kun san akwai Yahudawa da yawa daga cikin Amerikawa. Za su tabbatar da cewa Amerika ta ɗauki wannan a matsayin magana mai matuƙar hatsari. Sannan ita kanta Amerika za ta yi yunƙurin cewa Turkiya, kamar yadda ake ma Jamhuriyar Musulunci, a ce ba za ta mallaki kaza ba, za ta mallaki kaza ba, za su miƙa wannan magana zuwa kai tsaye ga Amerika. Amerika ta ɗauki wannan magana da matuƙar muhimmanci, ta yadda za su kawar da, za su juya tunanin Amerika ya koma, su koma cewa Turkiya ita ma maƙiyarsu ce. Wato yanzu fa abin da yake faruwa kenan. Muna fatan Ubangiji Allah ya kai mana.
Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, CAN, da sauran ƙungiyoyi na arewacin Najeriya, wanda ta ƙunshi jihohi 19 da babban birnin tarayya Abuja, da kuma ƙungiyoyi na bishop bishop da archbishop da fastoci da sauran limaman coci na Najeriya, haɗin gwiwansu gaba ɗaya sun ƙaryata shugaba Trump na Amurka, sun kuma zarge shi da zalunci da ɓoye gaskiya da neman siyasantar da kisan Kiristoci a Najeriya. Sun ce ikirarin da shugaba Trump yake na bugun ƙirji ƙarya yake yi, wannan abin bai faru ba, kai ba masu da labari, kuma ba su ga gawawwaki ma na su wa'innan 'yan ta'addan da ya ce an kashe ba, shugabannin 'yan ta'adda a Najeriya da ake cewa suna kashe Kiristoci. Shugabannin sun ce a duk yadda ikirarin da shugaban Amurka yake yi lokacin da ya maganan kisan Kiristoci a Najeriya, tabbas an ɗan samu raguwan kai hare-hare a kansu. To amma kuma daga baya hare-haren ya mafi na da, wanda su suna cikin takaici da jin zafi akan ƙarya da shugaba Trump na Amurka ya yi a kansu, wanda wannan mummunan zalunci ne da siyasantar da harkokin tsaro, wanda ba daidai ba ne. Dama mun gaya muku, kun ƙi ji. ‘Yan uwanmu Kiristoci na arewacin Najeriya, abokan zaman mu, mun gaya muku ba mu da yanki da ya wuce arewa, ba mu da ƙasa da ta wuce Najeriya, kuka ce Trump zai taimake ku. Mun gaya muku siyasa ce, ƙarya ce, ba zai yiwu ba, ƙarya ne, kuka ce a'a. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai ara, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ba irin zagin da wasu ba su mun ba a kafafen sada zumunta, a comment ina din na gani, bai dame ni ba. Na dai san Trump ba zai taɓa taimakon ku ba, dan baƙaƙe ma a Amurka, Kiristoci, musguna musu yake yi, 'yan Amurkan ne ma.